Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine 9 ga watan 6 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma taken karatunmu na yau shine mun gano bakin zaren, sai dai ku sake sabon kulli. Na farko, irin tsaro da Allah ya yi alkawarin yi wa Alƙur'ani, ya ce inna na hannu.
Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun.
Allah ce mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu muka yi alkawarin tsare shi, duk juyin juya hali Ƙur'ani sai ya dangana da tashin alƙiyama. To kasancewar daga cece kucen nan ya faru tsakanin tattaunawanmu da wasu al'umma masu da'awa Alƙur'ani, to tun da malam ya ja layi, sannan kuma su ma a ɓangaren su jagoran su ya yi bayanai na hankali da hangen nesa na cewa duk abin da ya faru ya wuce a ɓangaren sa, to ba a ji bakina ba, ban yi magana ba, domin a cikin kamala tun da kowa ya ja layi bai kamata kuma a jini na furta wani abu ba. Duk da cewa Allah ya sani a lokacin da malam ya yi wannan bayani ba mai iya tona damuwa da rashin jin daɗi da muka wayi gari a cikin shi, to amma dama Bahaushe na cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi ba zai iya hango shi ba. So to kuma sai ya zamto bincike ya tabbatar abu na zahiri ya fito cewa ashe wata ƙullalliya ce ake wa ƙur'ani ta ƙarƙashin ƙasa. To bai kamata mu yi bayanin akan zato ba. To yanzu tun da abun ya fito fili, akwai al'ummar da suke iya hango abu da kansu, duk da galibin al'umma sun hango. Akwai kuma waɗanda sai an yi masu nuni sannan su fahimta. To mu babban fatanmu shine ba mu fata mu mutu mu bar ku a cikin gaba. Domin hudda ta rayuwa muna yi da 'yan ƙungiya, mutum ko izala yake ko ɗariƙa ko shi'a ko fegan ko kirista, duka muna huddoɗi da al'umma, muna zaune da kowa lafiya. To ya kamata in an ciza sai kuma a dawo a hura. Abin da ya fito mana fili muka fahimce shi, wancan gidan rediyo da ya ba da gudunmuwa tsawon shekaru da ke Amerika, tsakaninmu da shi sai fatan alkhairi, domin irin gudunmuwar da ya ba da. Ko ni na dawo yanzu na je gidan rediyon na ce da'awar Ƙur'ani ba gaskiya ba ne, sai dai mu ɓata da wani, bai barin Ƙur'ani. To abin da ya faru na zahiri cewa yadda na kawo ma kowane ɗan littafi iya wuya, domin duk wani gagararren ɗan littafi, izala yake ko ɗariƙa ko shi'a, da ya gagara za a kira ni in je in nutsar da shi da Ƙur'ani. To wannan abu ya kai masu karo, suka rasa ya za su yi. Sai ya zama kenan a duniyance ba wata da'awa sai ta Ƙur'ani. Tunda an kawo 'yan shi'a mun je mun karya su da Ƙur'ani, an kawo 'yan izala, an kawo 'yan ɗariƙa, mun karya su da Ƙur'ani. Kenan a duniyance wani addini ya rage? Addinin musulunci ƙarƙashin da'awar Ƙur'ani. To a nan ne sai suka shiryo cewa to abin da ya kamata sai a nemo wani mai da'awar Ƙur'anin wanda ya zama muna da bambancin fahimta, sai a haɗa mu mu kara. To daga inda haka ta faru, mu ma an rufe bakinmu, ba mu da bakin magana, don gobe da mun ce a haɗa kai sai a ce kuma kanku a rabe ki. Domin da a sallah, maganar sallah, na je gidan rediyon nan na zanna na yi ta sama da awa 2. To duniya ta ji, don na ga yanzu ma yara suna ƙara watsa abin da muka yi magana kan sallah ɗin. Yawwa, a can kuma gidan rediyon muka yi shi a wannan kibla ɗin. To sai aka ga cewa tun da akwai mai da'awar Ƙur'ani wanda shi ma yana da sallar shi wanda a Kano aka ƙirƙire ta, ba Kanuwa ce, duk duniya ba inda ake yin ta sai can. To in aka kira ni ma kuma na kawo sallar da Allah ya magana a Ƙur'ani, to da an gwara kanmu, to shi kenan ba mu da sauran mu ma bakin magana. To a wannan, domin duk wata tambaya da ka sani a gidan rediyo, billahi azimi har kiyama ta tsaya ba bashin tambaya kwara ɗaya da ake bi na a wannan rediyon. Babu shi. Dalili shine zancen sallah ne mun kawo. Ai Annabi Muhammad mu amsa ma duk mun ba da, amma annabi ma ya mutu da bashin tambaya da bai ba da amsar ta ba.
Ko babu? Yas'alunaka anis sa'ati.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha.
Kaji an tambayi annabi aka ce to kiyamar da kace yaushe ne za a tada ta? Annabi Muhammad bai bada wannan ansar tambaya ba har ya rasu, sai dai ya ce qul inna ma ilmuha inda Allah a wani wuri. Yace sanin ilimin yana wurin Allah. Balle mu kuma zance rakawoyin sallah mun bada amsa, sai dai ka ce kai ne baka yadda ba. To rishin yaddarka kuma bai hana wani ya yadda. Ko kuma ka ce baka gane ba, kuma rishin ganewarka bai hana wani ya gane. Kamar neman kuɗi ne, dan za ku je gari ɗaya kai da mutum neman kuɗi, dan kai baka samu ba bai hana shi kuma ya samu. Ko da sana'a iri ɗaya kuke yi. Don haka kenan idan muka duba a cikin da'awar Ƙur'ani shiri ne lafiyayyen shi, kuma wannan ya wuce zargi, don an ce al-iqraru aula min ash-shuhudi. Mutum ya furta abu da bakinsa to ya fi ma a ce kawo shaida. Domin tun da shi mai gidan rediyon nan Allah ya sani ya yi iyakar ƙoƙarinsa na ba da gudunmuwa a ɓangaren kowaɗanne al'umma. To amma a wannan karon kaga da kanshi ya zauna ya bayani ya ce to ya fa tambayi 'yan izala, ya tambayi 'yan ɗariƙa, ya tambayi 'yan shi'a, sun tabbatar mashi babu wannan sallai a cikin ƙur'ani wadda ake ya an ce babu ita. Kenan kaga su ke yi mashi bayani a lokacin kuma da malam ya zo ya ce to wannan zance a ja mashi layi, sai suka yi shiri suka ce to ya za a yi mutum ya bada umarni, kenan muna an san umarni daga wurin wani ya zama shirka. Bayan kuma da muka zo shirin sai suka ce to ba mu ne za mu bi tsarin Qur'ani mu ce ga yadda Allah ya bada tsarin yadda za a yi shirin ba, sai aka ce a tambayi mutanen duniya su za su bada umarni, yadda mutanen duniya suka ce a yi haka za a yi. Kenan yanzu shirka ce kenan, tunda ga aya na kawo na ce to ga tsarin da Allah ya bada na laysal birru, sai aka ce a'a a bar tsarin Allah a tambayi mutanen duniya su faɗi, a yi ƙuri'a. Kaga wannan siyasa kenan, ko PDP ko APC ko APGA ko kuma siyasa dai ta duniya ita ce ake cewa to a zo a jefa ƙuri'a. To a ƙa'ida in duk mutanen duniya da aljanu da mala'iku suka taru, in Allah ya kawo aya to ya ba su umarni ne, ba su za su ba Allah umarnin yadda ake abu ba. Ba a neman shawara komi in ga aya. To amma da ya zama ashe akwai mutane da ke bayani daga ƙasa ba mu sani ba, waɗanda aka tambayo su izala da ɗariƙa da shi'a su ne suka ce babu rakawo'in sallah. Saboda haka kenan tunda su ke mana shiri a ƙasa, dole ne idan akwai mai hankali zai iya hangowa. Domin shi malam da Allah subhanahu wataala ya ankarar da shi ya ce to wannan abun ya ja masa layi, sai suka ce to ai mutum ne ya ba da umarni. Alhali su kuma su al'ummar da aka ce su yi zaɓin, duk ayoyin da na kawo na zancen sallah ba yadda suka yi ba. Shi ma kuma wancan wanda ya je masu bayanin irin sallar shi ta dukawa guda ba yadda suka yi ba. Ba su yadda da abin da muka faɗa ba, ba su yadda da abin da ya faɗa ba, amma me ya buƙatar su? Da an gwara mu muka yi faɗa, su sai su ware gefe su ci karen su babu babbaka.
An ƙyale su ke.
Ke ka lura yanzu duk cikin watan nan guda mun daina maganan masu hadisi, ya koma tsakanin wanda ya yadda da Qur'ani da wanda ya yadda da Qur'ani ne.
Shi kuma malam abin da ya hango.
Don haka kenan yanzu wannan abun ya kamata mu tsaya mu kalle shi. A ƙa'ida ya kamata a ce mutanen duniya su ne za su yi zaɓi a addini. Allah hana waye ya ce wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Ma kana.
Ma kana lahumul khiyara.
Da kyau.
Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun.
Wa rabbuka, ubangijinka, ya khluqu ma yasha'u, shi ke halitta abun da yake so. Don haka duk al'umma da komai shi ya halice su, kuma wa yakhtaru, shi yake zaɓi, shi ke cewa ga tsarin da za a yi a kowane lamari. Ma kana lahumul khiyara, mutane zaɓi ba nasu bane. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya ɗaukaka gabanin abin da mutane suke tarayya da shi. Ashe a duk lokacin da kace mutum ne zai tsara abu bayan ga aya, to kai din kai ne mushriki, kan ka ce kowa yayi shirka. Dan haka anan sai mu kalla Allah ya ce kuma mutanen da suka tarun koda dukkan su mumine ne, sai suka ce su za su yi zaɓi. Allah hana su yayi, ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minin.
Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Man ya'si Allah.
Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina.
Kaji Allah cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ga mumini namiji ko mace ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzo suka yanke hukunci, Allah ya gaya wa annabi to ga tsarin da za a yi, An takuna lahumul khiyaratu min amrihim, a ce su za su yi zaɓi ta umarnin kansu. Kenan tunda Allah ya ba da tsari ya ce ga yadda tsarin shi yake, bai kamata a samu wani ɗan adam kuma a ce shi ne zai ba da tsarin shi ba a bar tsarin Allah. Ka san a lokacin da mutum yake magana sai ya manta da kowa yana da hankali, sai ya tsammani shi kaɗai ke da hankali. A lokacin da suka ce to malam ya za a ya zama shi ne zai ba da umarni, sai suka mance kuma sun ce duk mutanen duniya wasu ne za su ba da umarni, ba aya za a bi ba. To a nan sai mu kalli shi kuma umarnin da Allah ya ba da, da ya kawo zancen mala'iku bayan ya faɗi darajar sallah da ƙimata a wurare da dama, inda yake cewa wasta'inu bis sabri.
Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Ai inda zaka gane target din a kaina ne, tunda abu biyu ne, kamar yadda na ce to a faro kamar yadda Allah ya bayani da laisal birru, a zo kan mala'iku har a je kan sallah. Shi kuma ya ce a'a, a faro ta sallah. Inda zaka gane target din a kaina ne, ko so ɗaya ba a karkato wajen shi aka ce to tun da shi malam haya ya kafa aya ya ce ga dalili, to kai yi haƙuri a dawo yadda ya ce. Ko so ɗaya ba a faɗa ba. Nan zaka gane target ɗin kan ya haya masu suka ne, shirin kan ya haya masu suka ne.
Shi ne shi irin.
To a nan me yasa Allah da ya zo tsarin zancen imani bayan ya faɗi girma na sallah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, ya faɗi girman sallah. Kuma da ya zo kan zancen kallon alƙibla wajen sallah ya ce wa in kanat lakabiratan illa alal ladzina hada Allah. Me yasa Allah da ya faɗi girman sallah da kimata, amma a ɓangaren imani sai ya jono maganan mala'iku? Me dalili ya faro da mala'iku kafin a zo kan littafin, kafin a zo kan sallah? Saboda a tsarin musulunci kana zare mala'ika to addini ya rushe gaba ɗaya. Domin Allah da ya ɗauko tsarin ya ce laisal birru.
Laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib.
Da kyau.
Walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin.
To saurari tsarin da kyau. Kuma wannan ina so ne mu ja layi domin kamar yadda malam ya yi bayani shi ma kuma a ɓangarensa ya yi bayani na cewa komi da komi an ja layi, to akwai waɗanda matasa ne suna nan suna ta iyakar ƙoƙarinsu. To ina son cewa mu yi ƙoƙari mu ja layi mu tunkari abubuwa da dama da ke gabanmu. Jan layi kuma ba shi ya nuna na yadda da aƙida ka ko ka yadda da tawo ba. Wa sulhu khairun. Sulhu alkhairi ne, kamar yadda ya zo ya bayani ya ce duk abin da ya faru gaba da baya ya yafe, ya kawo ayoyin da ya dogara da su. Shi ma kuma malam ya zo ya ce to ya ja layi kan abin.
Ba faɗa da
To ya ce tsakanin mai ƙur'ani da mai ƙur'ani bai kamata a samu jayayya ba. To a nan shi malam ayar da ya dogara da ita wala tanaza'u. In ka diba baya kuma dama ta ɗauko daga ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun wa ati'ullaha wa rasulahu, sai Allah ce wala tanaza'u, don ya faro daga muminai ne, Allah ce kada ku riƙa jayayya. To wannan kuma bai hana ba akwai fahimtar juna, tattaunawa ta hankali, ta natsuwa, ƙara ma juna sani. Yawwa, duk irin wannan akwai shi a tsarin musulunci. Amma daga inda ya zama mumine kuma jayayya ta kaure, to sai ya zama wanda bai yarda da Qur'ani ba shi kuma zai wata ya miƙe kafa yayi dariya yadda yake so.
Gaskiya ne.
Saboda haka nike son in jawo hankalin al'umma, akwai bayanan da nake so in yi daga ƙarshe. Yanzu ina so mu tafi kan wannan ayar da alar ma ya ja mana. Allah ya ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, ya ce walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir. Da Allah ya fara zancen imani sai ya fara zancen Allah da kuma kiyama. Me lamba da ya kawo a gaba? Sai ya ce wal mala'ikati. Sai ya kawo maganar mala'iku. Dalili, idan ka cire mala'ika to shi kan shi littafin Ƙur'anin babu shi, attaura babu ita, injila babu ita, domin dukkan su mala'ikan ya kawo su. Haka Allah ya ce inna auhayna ilayka.
Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di.
Ka san ai ita sallah cikin Qur'ani zaka buɗa ka ganta ai ko? To shi kan shi Qur'anin babu shi in aka cire mala'ika, domin mala'ikan ya kawo shi. Sauran annabawa ma duka Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaqub wa lasbadi wa isa wa Wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan min qablu, sai ya ce wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allahu Musa taklima. Kenan Annabi Musa kansa da Allah ya ce magana yayi da shi, shi ma kuma ana mashi wahayin wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Kenan ba yadda za a samu littafin ko a samu manzon, shi kan shi Annabi Muhammad bai san shi annabi ba ne sai da mala'ika ya zo ya ce mashi Allah ya aiko ni wurinka, nan ya gane shi manzo ne.
Gaskiya ne.
Kenan in aka cire mala'ika, annabta annabi ta tashi, littafin da aka kawo mashi ya tashi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Domin Jibrilu ya kawo Qur'ani, qul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Kaji Allah ce qul man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibril, to fa innahu, shi Jibrilu, nazzalahu ala qalbika, shi ya safkar da Qur'ani a zuciyarka, amma ba ƙoƙarin Jibrilu ba ne, bi iznillahi, da yadda Allah, Allah ne ya aiko shi.
Gaskiya ne.
To in ya zama babu shi, shikenan littafin ya tashi, labarin ya lalace duka. To ita ma Attaura da Injila Allah saukar da su ya alif lam mim Allahu.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Kaji Qur'ani ya ce wa anzala Taurata wal injila, Allah shi ya saukar da Attaura da Injila. Kenan mala'ika aka ba ya kawo wa annabawa.
Gaskiya ne.
Yanzu in ya zama babu mala'ikan, to shi kenan gabaki ɗayan musuluncin ya rushe. Shine dalilin da Allah ya faro da mala'ika ɗin. Kuma a dukkan rayuwar da kake ma kana yawo, mala'ikun Allah ya wakilta suke rubuta ayyukanka. Lahu mu'aqibatun.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Kaji mala'iku suke rubuta duk abin da kai na alkhairi ko na sharri, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaikum lahafizun, sai ce mi kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kuke aikatawa suna sani. Sannan kuma hatta radda zaka mutu mala'ika zaka gani, ko kai kafiri ne ko kai mai imani ne. Idan kai mumini ne, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا.
Ya isa. Allah ya ce ranar da mutum zai mutu in mumini ne, mumine na ƙwarai, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun za su sauka su anshi rayukansu.
Gaskiya ne.
Dan an ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, mala'ika zai anshi ranku. Haka in ma kai kafirin ne, walau tara iz zalimuna fi gamaratil maut.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم.
Kaji azzalumai, Allah ya ce idan mala'iku suka zo ɗaukar ransu, ashe ka ga mala'iku za su ɗauki ran mai imani, su ɗauki ran kafiri. Da an cire su ba addini ya tashi daga aiki. Sannan ranar tashi alkiyama ma in za a yi hisabi sai ka ga mala'ikun sun kewaye wurin, wataral mala'ikata.
وترى الملائكة حافين من حول العرش.
Ka ji mala'iku Allah ce zaka ga sun kewaye al'arshi ranar hisabi ke ranar tashi alkiyama. In wuta za a kai ka, mala'ika zai kai ka. In aljanna za a kai ka, mala'ika zai kai ka, shi zai raka, don wasiqal lazina kafaru da wasiqal lazina taqaw.
Gaskiya ne.
Kenan ana cire su addini ya tashi daga aiki.
Gaskiya ne.
To na yi imani shi kan shi jagora wannan gidan rediyon ba dan yan ƙungiyar da ya tambayo suka riƙa ce mai ba raka'a, maza a tambaye mu ba raka'a, ya ce ya tambayi yan izala da yan ɗariƙa da yan shi'a, abun ya fito fili a bayanan da ya na minti 7 ɗin nan. Kuma wallahi ba za mu yi butulci ba har abada, domin gudunmuwar da wannan gidan rediyon ya bamu, to mu a tafiyar Qur'ani ba za mu taɓa ranar da za mu yi butulci ba.
Gaskiya ne.
Tsakaninmu da shi fatan alkhairi ne. Domin mi? Saboda a inda a da ne ba dan su ƴan ƙungiyar suke mashi wannan bayanin wanda ya ce yana tambayowa ba, idan aka kawo aya aka ce to ga abin da aya ta ce, Allah ya ce a faro da mala'iku, wallahi ba zai ce a tambayi mutanen duniya su za su ba da a ƙyale wannan aya ba.
Ba zai ba.
In a da ne ba zai wannan magana ba.
Ko da wasa.
To amma a nan duk da ayoyin da aka kawo sai ce a'a, a tambaya.
Inda za a gane kuma an matsa kan abun sosai, sai an yi shi ana so a ga muƙabalan mai Qur'ani da mai Qur'ani a ɗora ta YouTube, ya zamto da mun fara magana sai a ce ai kuma ga muƙabalar ku. Inda za ka gano wannan shine da abun bai yi ba sai aka sa maganganun mu biyu, aka ce to yadda dai ka san ana wasan kwaikwayo na yara, da wane da wane, bari mu ga wace gudun muƙabala. Kamar wasan yara.
Wanda kowa ya yi nashi muƙabilolin.
Wanda ko
Iya yi.
To a nan sai zo yana cewa to yana mana kashe di kul kan mu ƙara cewa Ƙur'ani kadai. Kenan saƙon waɗancan malaman eh. Kenan saƙon waɗancan malaman waɗanda suke cewa babu sallai, waɗanda ya tambayo tunda ba a samu dama aka zauna ba, tunda in aka yi zaman zai zama mu dai sallar da za mu kawo ta Alƙur'ani za mu tsaya kanta, mun dogara da ayoyi. Shi ma kuma tashi wanda yake yi zai yi bayanin ta cewa to ya dogara kanta, za a tashi a haka. To ya zama shi kenan gobe kai mabiyin Qur'ani baka da magana fa cewa a haɗa kai.
Babu.
To amma mu Allah ya sani ba mu gano haka ba, amma dama an ce abin da babba ya hango,
Yaro ko ya hau.
Yaro ko ya hauri ni bai isa ya hango shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda na ce sun manta mun zanna mun ba da lokaci aka kira kowaɗanne malamai muka na ce ma yau ban barin gidan rediyon nasu sai sun kawo mani raka'o'in sallah na hadisi da suka ce ni ga nawo na Qur'ani na kawo, wallahi har aka ƙare abu ya gagara.
Ko malami ɗaya ba a samu ba.
Ko malami guda ba samu ba. Ba bakon abu ba ne. To mu abun da muke kira shine muna kiran dukkan ƴan uwan ni ya haya masu suka duk abun da ya shafi mutunci na ko menene kaji an taba, in dai mutunci na aka taba, don Allah ina son wannan abun ka kawo da kai akan shi, kakka sa baki.
Gaskiya ne.
Ko in yi magana mutum ya ce mani ƙarya kake ya haya masu suka, don Allah wannan abun kar ya taba damun ka. Dalili, annabi bai da wata kima a duniya da mutunci kamar Qur'ani. To a cikin Qur'ani kafirai suka cewa annabi wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikri innaka lamajnun, suka ce kai mahaukaci ne. Duk kishin da Allah ke ma annabi Muhammad yana da ikon ya zare wannan kalmar ta cewa annabi mahaukaci ya zama an bagganinta, mumine su bakkaranta taran suna ɓaci, amma Allah ya bar magana cikin Qur'ani, duk imanin ka sai ka karanta ta, ta zama aya. Yanzu ma in kai rubutu ka tsallake ta, Allah ma zai ce sata. Kuma a wurin cewa aka kai annabi kai mahaukaci ne, kuma kafiri ya faɗi magana, amma aka batta cikin Qur'ani take rayuwa har abada. Dan haka kai kuma da kake kallon mutuncin mu dalilin Qur'ani, dan kaji an ce mana ƙarya kuke ko me aka gaya mana duniya, in dai abu na da alaka da mutunci na, don Allah don annabi kada wanda yayi magana akan haka. Domin da Allah wannan abun ba ado ba ne ma a addini, wallahi da Allah ya cire duk inda aka faɗi ma annabi muguwan magana cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kafin wani ya faɗi man magana irin wannan, kun manta mun yi muƙabala da Rabi'u ‘yan ɗaki ya ce sai ya kashe ni, kuma na ce ko kashe ni yayi duk wanda ya sake ya ɗaga magana ban yafe mashi ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Don haka kamar yadda aka ce wa sulhu khairun, sulhu kuma ba yana nuna na yadda da aqida ka ko ka yadda da tawo ba. Ai ana yin yaƙi ƙasa da ƙasa a kashe al'umma, amma sai a ce to a ja layi a yi sulhu. Wannan bai hana duk abin da ka sani kuma na da'awa, abin da ka sani na gaskiya ka gaya wa al'umma ba. Saboda haka ta hanyar karatu ne za a warke wannan matsalai. Ina fata an gane. Wannan kamar yadda na ce ni ma zan faɗi kalmar da shi wancan malami ya faɗa. Ni iya fahimta ta duk abubuwan da na faɗa a kasasuwan nan guda uku da na yi, iya fahimta ta babu kuskure, ba inda na yi ganganci, ba inda na faɗa abun da ba haka yake ba, ba abun da ban da hujja a cikin shi, ba inda na yi son rai. To amma kamar yadda ya faɗi cewa duk abun da aka yi ya yafe, to ni ma zan maimaita kalmar da ya faɗa, duk abun da ke akwai tsakanina da shi kowane irin abu ne, ni ma na yafe masa. Sannan amma akwai abun da tsakaninmu ne da Allah, bai da ikon yafe mani abin da tsakanina ne da Allah, ni ma ban da ikon yafe masa abin da yake tsakanin shi da Allah. Duk abin da yake na aƙida ne, hanyar warware shi shine hanyar ci gaba da karatu. Duk inda mumine suke, idan aka kafa makarantu na larabci da dagewa da karatu, wallahi azimi wani abun ta hanyar karatu zaka gano baka da buƙatar sai wani yayi maka bayani, karatun da kake yi zai fahimtar da kai. Ina fata an gane. Don haka da wannan nike so in jawo hankalin 'yan uwa waɗanda suna nan suna iyakar ƙoƙari na sakin karatun tuna, irin su Abdulaziz Salisu Abubakar, irin su Malam Nasir Bauchi, irin su Malam Nazir Fagwalawa, akwai dai jarumai mumine waɗanda suna nan suna iyakar ƙoƙari. To ina jawo hankalinsu cewa karatu a ci gaba da yi, amma duk Abubuwan na cece kucen nan ina so don Allah a ja masu layi. Duk abin da ya alaka da irin wannan cece kuce da ya faru a ja masa layi. Don mi? Saboda yanzu mun ba 'yan hadisi hutu. Abin da ya rage su yi dariya kuma su ci gaba da maido mana magana. Don haka ina jawo hankalinmu kan cewa tabbas abin da yake na aƙida wanda ka sani na gaskiya, kai ta wa'azi duk inda abu yake kuma ka faɗi gaskiya, amma abin da ya shafi wannan cece kucen a tare kan shi ina son a ja layi. Ina fata dai an fahimci inda na sa gaba. Yawwa, duk abin da aka san kuma hatta abubuwan da muka faɗa abin da ya shafi waccan aƙida, Allah ya sani ba mu yi don cin zarafi ba. Mun faɗi gaskiya ne don a tsira duniya kafin a je lahira. Don a lokacin da na ce abin da ke kan da awai nan gaba za a ce Allah zai mutu, na kafa na ce ga ayar da za su kafa hujja, na ce na karanta a aƙida ta larabci ta common sense. Wallahi ban ma san ya faɗi wannan magana a wancan lokacin ba, sai bayan an gama wannan cece kucin aka kawo min cewa to ai wannan magana har ma ya riga ya faɗi ta aigata. Wallahi alazimi a lokacin ban san ya faɗa ba. Babu wani abu da aka yi mai alaka da cin fuska, amma ina jawo hankalin al'umma shine mu tasa abubuwa da dama da ke gabanmu. Mu bukatar mu duk duniya ta gane Qur'ani. Sauran kuma waɗanda sun fahimci Qur'anin amma akwai abubuwan da muke gani na kurakurai, a dage da karantarwa. Ta hanyar karantarwa za a magance wannan matsalai. Dalilin wannan akwai tsofaffin abubuwa da ake turawa, to harka ta intanet wani in ka ji shi yau sai kai zaton sabo ne. Ina fata an gane. To akwai abubuwan da maganganun da an yi su a baya ko tsakanin su ‘yan uwa da ke cece ku ce can a cikin WhatsApp da Facebook da sauransu. To a media idan ka ga wani abun sai kai zaton sabon abu ne, kai ma sai ka fusata ka tura wani abu. To ina so in gaya maku, daga ranar da malam ya ce ya ja layi kan abun, to daga ran nan kalma ɗaya ban ƙara yi ba sai wannan wadda na zo jan layin nan. Shi ma kuma daga ranar da ya wannan magana ya ce to duk abun da ke tsakaninmu ya yafe, wallahi azumi daga ran nan ban ƙara jin an ce ya faɗi ko kalma ɗaya ba. To kenan tun da haka ne ina son ƴan uwa mumine su ma kowa da kowa ya haƙuri ya ja layi na cece ku ce, amma zancen wa'azi a ci gaba da yi, zancen wayar da kai kan abin da ya shafi addini a ci gaba da yi, komi za a fahimce shi ta hanyar mi? Ta hanyar ilimi, ta nan za a gane. Ina fata an gane. Kuma tun da ma har muka gano ‘yan ƙungiya ashe sun kawa mana tarko, to da wannan ma za mu yi amfani mu duk inda wani mumini yake a duniya, kowace irin aƙida yake a imani, to za mu rungumo shi mu ci gaba da tsakaninmu da shi karantarwa da nusarwa da ilimi a natse tsakaninmu da shi mu fahimci juna, ba sai 'yan ƙungiya sun sa mana ido sun ce bari su zo su haɗa mu haɗa ba. Ina fata an gane. Yanzu haka ma muna da wasu muminai da Allah ya haɗa mu da su, wanda tsawon shekaru aru-aru amma ba mu taɓa fahimtar su ba, ba su taɓa fahimtar mu ba, sai dalilin yanzu muka sai a cikin 'yan kwanakin nan na yi takakkiya na je na same su. Za ka same su a garuruwa irin su jihar Bauchi, irin Jigawa, irin hatta wani yanki daga yankin Kano. Za ka same su suna sana'o'i ba ci ma zaune ba ne. Za ka same su suna suturar su kuma duk inda ka gansu farin kaya suke sawa, fararen kaya suke sawa, suna sana'ar hannu irin noma, kiyo da sauran abubuwa. Kuma duk inda za ka same su, za ka same su zaune lafiya tsakaninsu da hukuma, kuma zaune lafiya tsakaninsu da sauran al'umma. Ba ka jin cece kuce tsakaninsu da kowa. Dalilin haka na yi takakkiya don haɗin kan addinin musulunci, mun kuma yi zama da su, mun fahimci juna. Duk abin da ke akwai ma wanda ya raba tsakaninmu mun zauna mun tattauna mun fahimci juna, kuma sun anshi memory ɗin bi na raba karatun tuna. Kuma bayan zuwa na da dawowa ta har sun gina katuwan makaranta a Ningi, sun sa sola, an sa kwayaye, za a ci gaba da karantarwa. Nan gaba za mu yi taro ma mu je bi iznillahi ta'ala mu yi karatu, mu gayyaci al'ummar duniya a wurin. Kuma a ƙaramin takadiri iya Najeriya suna da gari ya kai 77. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Don haka duk inda wani mumini yake a duniya, to za mu sa hannu mu rungumo shi mu ci gaba da tafiya da karatu, za a tantance duk inda wata matsala take. To kamar yadda na yi magana kan shi wancan gidan rediyo gudunmuwar da ya bada, to halin da ake ciki yanzu Idan kuma yanzu kai ka je ka sauraro, tunda yanzu ai yan ƙungiya su za su ci gaba da cin karensu babu babbaka a wurin. To idan ka je ka sauraro kuma wani abu na suka muminai masu bin Qur'ani, ka ɗauko shi ka zo ka tura ma wani, yana zaman lafiya ka ɓata mashi rai, ka sani fa kana da zunubi. Don da dama ƴan uwa suna taimakon maƙiyi ba su sani ba. Sai ka ji magana can wadda ta sukan mumine ce, shin manzo Allah har yanzu an ba suka shi? Har zuwa yanzu an ba suka shi? Dan haka idan yanzu wani ya zo ya ce zai ɗaura ɗamara ya fada da Qur'ani, ya zama shine na ɗaya koko shi na dubu nawa ne? Shi na ba iyaka ne. To duk yadda aka yi ma Qur'ani ta hana ya tsallako ruwan teku ya zo nan Afirka. Kenan in ka ce ka yi shiru sai ka ji an ba suka Qur'ani, ai ka ɗauko abin da bai yiwa. To amma wace gudunmawa kuke badawa shine da kun ji wani ya soki Qur'ani sai ku ɗauko wannan sukai. Sai ku zo ku ci gaba da tura ma 'yan uwa, ka tura ma wancan, ka tura ma wancan, yanda ka ji ɓacin rai kuma ka ƙara tura ma wani shi ma ran shi ya ɓaci. Ka sani fa kana da zunubi. Kuma shi wancan asalin abun yayi ne dama dan ya ɓata ran mumine. To kuma inda yayi shi an bar shi can ba wanda ya taɓa shi, ba ku sanin an yi. To kai da tsotsai ya kai ka ka sauraro sai ka ɗauko ka ce to bari ka zo ka raba, ka biya mai buƙata, dama yayi dan ya baku haushi, to kuma ka raba mu mumine ransu ya ɓaci, saboda haka ka biya mai buƙata. Kaga dole a rubuta maka zunubi. Kenan yanzu duk wanda yanzu ya je sauraro, to wannan shi ya kai kanshi, amma kuma haramun ne ya ce bari ya tura ma wani mumini. Ina fata an gane. Dole ne kai dai yanzu duk abin da zaka ɗauko ka tura mana, ka san har abada ba da za mu koma hadisi.
Babu.
Abu biyun nan ka san ba da za mu bashi. Har abada ba da za mu bar sallah, har abada ba da za mu koma hadisi. Ku rage surutu Malam Abdullahi Abdullah. Ai shi shugaban wannan gidan rediyo na Kibla FM Fuadu Umar ya ce ya tambayi malaman izala da na ɗariƙa da na shi'a sun ce babu raka'o'in sallah cikin Ƙur'ani. Sai ya ce ya kira ni ya haya masu suka yi ambaci sunana, ya ce akan in kawo raka'o'in sallah na gaza kawowa. Alhali kuma Allah mai ƙarfin mulki, a baya shirye-shiryen da muka yi akwai radda aka kira ni kan raka'o'in sallah tsawon awa 2, na kawo dukkan raka'o'in sallah da sujjada a cikin Ƙur'ani. Sai na ƙalubalanci malaman na ce dukkan malamai na kowane ɓangare izala, ɗariƙa, shi'a, to na ce a hadisansu ba inda aka ba da umarnin wannan sallai kamar yadda Allah ya kawo su Ƙur'ani. Sai na ce in akwai wanda zai iya ya kawo. Aka yi ta wannan shiri sama da awa 2 ba wanda ya kawo. Sai na tambaye shi na ce to ai kai ma Malam Fuad Umar ka yi sallah yau kana sallah, tunda malaman sun gaza kawowa kai ka anshe su ka kawo raka'o'in mana. Sai dai yayi dariya. Kaga kenan wannan ke nuna maka ko da na kawo a ce wani bai yadda ba, ka yi wa'azi a ki yadda ba shi ya nuna ba ka yi wa'azin ba ko baka faɗi gaskiya ba, tunda annabawa sun yi wa'azi ba a yadda ba kuma bai nuna ƙarya suke yi ba. Don haka kamar yadda muka ce mu wannan gidan rediyo ya ba da gudunmuwar da duk gidan rediyo ke badawa, ba mu ma taɓa samun kamar sa ba ɓangaren ba da gudunmuwa. To amma dama Ƙur'ani ya haɗa mu kuma shi ya raba mu. Don haka idan kai yanzu ka sake kamo gidan rediyon ka ji wani bayani wanda ya bata maka rai, to kai ka kai kanka. Mu dama Ƙur'ani ya haɗa mu kuma shi ya raba mu, kuma za mu ci gaba da yi masa fatan alkhairi daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Kuma kamar yadda na ce, mutane suna wani abu, wai sai kaga an yi wani abu na aibata addini, wai sai ka ɗauko shi ko na suka Ƙur'ani sai ka ce bari ka yada. Ko a Facebook zaka ga an nuno wani arniya ko wata arniya sun taka Qur'ani, wai sai musulmi ya ɗauko wannan abun yana sharing, yana watsawa mutane, yana cewa kula an ce waɗannan ga sunan sun soki Qur'ani. To ai dama dan a gani yayi, kuma ka taimaka mashi wajen aiki ka yaɗa abun. Kuma ina son al'ummar duniya ku yi shiru ga katon sako. Wato a ƙa'idar tarihi na addinin musulunci, wallahi ba a taɓa ƙulla ma Ƙur'ani sharri ba, face sai Allah ya juyar da wannan sharrin ya koma alkhairi. Ina so ku saurari Allah ku ga kuma me zai yi ma Qur'ani na daga Qur'ani da bashi gudunmuwa. Wallahi sai Allah ya maye gurbin nan, sai Allah ya yi abin da ya fi wannan.
Gaskiya ne.